Malamin da ya shiga cikin siyasa sannan kuma yana ƙoƙari ya ga cewa ya kawo gyara a cikin wannan siyasar, ya fi malamin da yake hawa mambari sa'annan kuma yake wa'azi ga 'yan siyasa kuma yana ƙoƙarin ba su shawara. Kafin ka ce komai, ka fara tsaya ka nazari akan abin da na faɗa, saboda ba magana na ba ne, maganar Sheikh Ahmad Abubakar Gumi ne wanda ya fito ya bayyana. Kamar yadda Dokin Ƙarfe suka ebo wasu daga cikin maganganun shi sannan kuma suka bayyana kamar haka. Yake bayyana cewa malamin da ya shiga siyasa aka yi gwagwarmayar siyasa da shi ya fi malamin da yake zaune a kan buzu yana wa 'yan siyasa addu'a ko kuma dai yana ba su wa'azi, a cewar shahararren malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Abubakar Gumi wanda ya fito ya bayyana wannan kalaman shi. Kalaman shi abin nazari ne kuma sannan abin dubawa ne, kamar yadda ya bayyana cewa malamin da ya shiga cikin siyasa, za mu ƙara jawabi a kai, sa'annan kuma yake ganin cewa zai kawo gyara cikin wannan siyasar, ya gwagwarmaya cikin siyasa, ya fi malamin da ya zauna a gefe ko a kan buzu ko a kan mambari yana wa'azi, sannan kuma daga ƙarshe yake wa 'yan siyasa addu'a ko kuma da yake ba su wani wa'azi domin su ga cewa sun gyara game da abubuwan da suke yi. Za mu iya bayyana cewa tabbas wancan malamin ya fi wancan malamin. Me dalili? Siyasa dai wani abu ce wanda za mu iya bayyana cewa wanda ya shiga cikinta babu lallai ya samu tsira a cikinta, saboda hanyoyin halakar siyasa suna da matuƙar yawa, especially fannin kuɗi. Yanda kuɗi ke zirga-zirga a cikin siyasa, ba kowa ba ne zai iya kau da kai sannan kuma ya ji tsoron Allah a wannan lokaci. Sai dai me? Akwai bambancin malamin da ke ganin cewa zai kawo gyara a cikin abu sannan kuma ya shiga wannan abu domin ya ga cewa da kyakkyawan niyya zai kawo gyara, da kuma malamin da ya zauna a gefe ko dai yana wa 'yan siyasa addu'a ko kuma dai yana musu wa'azi ko kuma dai akasin haka. Tabbas wancan malamin ya fi shi ƙoƙarin kawo gyara a cikin abin, tunda ya san da cewa 'yan siyasar ba za su ji abin da ake faɗa ba. Amma sai dai da dama mutanenmu suna wa malamai kallo daban idan aka ce malami ya shiga cikin siyasa ta wata fuskar daban, har ma wasu kan iya tsokana da kalaman da su iya faɗi domin suna ganin cewa fa a yanzu ya bar malinta ya koma ɓangaren son zuciyar shi. Sai dai maybe ya ce kyakkyawan niyya ne. Daman dukkan wani aikin alkhairi da mutum zai yi dole ne ya haɗu da ƙalubale a hanya, ko dai ta fannin mutane ko kuma ta fannin kanshi da kanshi ko kuma dai ta wani fanni daban da Allah zai jarabce shi a wannan abu. Za mu iya bayyana cewa Prof. Ali Isa Pantami ya yi ƙoƙari sannan kuma yana so ga cewa kawo sauyi ne a jihar Gombe. Hakan ne ya sa shi cikin siyasa, kuma duk abin da ke faruwa da shi a yanzu yake faruwa da shi. Har wasu malaman ma wanda su ba su da zuciyar da su shiga cikin siyasa sannan kuma su kawo gyara, suna biye wancan shashashan da ke zagin Sheikh Ali Isa Pantami, suna bayyana cewa wai ai bai kama suna ba. Malami ya ce, to malami ai kai ma malami ne, wancan ma malami ne, wannan ma malami ne. Shin me abin da ya sa bai tsaya kishin malanta ba? Ko da kuwa ya ce suna da ɗan saɓani tsakanin shi da wancan, amma ai an taɓa ɓangaren su ne. Malam aka ce kuma shi ma malami ne, kuma sannan wasu ma malamai ne. Me yasa ba zai kishin malanta ba? Amma sai ya biyo wa ɗan siyasar nanaye, wato wanda ke waƙe 'yan siyasa ko mu ce almajirin 'yan siyasa, domin ya ga cewa